Bitol, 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 alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar da nake yin videos da yawa a Bitol, so yau ma na zo muku da wani muhimmin bidiyo a kan Bitol. Amma kafin nan na ci gaba, ka amanta da yi mun subscribing. Da aka subscribing, akwai VIP group din wanda muke saka subscribers din mu. To ne kike cikin wannan VIP group din ya yi mun subscribe, yi mun subscribe, zan saka shi a cikin wannan VIP group insha Allah. Yau zan yi wani muhimmin bidiyo akan Bitol. Zan yi bayani dalla dalla yadda mutum zai dinga samun $2.5 kullum a cikin Bitol, kuma zan yi bayanin yadda mutum zai samu 693,000 a cikin wata 6 insha Allah a cikin wannan Bitol din. Don haka a bi mu a cikin wannan bidiyon domin a ga abin da bidiyon ya
All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way
Kamar yadda na faɗa a farkon bidiyon nan na cewar zan yi bayanin yadda mutum zai samu ₦693,000 a cikin wata 6. Kuma zan yi bayanin yadda mutum zai dinga samun $2.5 kullum a cikin wannan Bitol ɗin. Insha Allahu rabbi yanzu zan shiga bidiyon kai tsaye na fara bayani. Amma kafin nan bari na fara yin bayanin yadda mutum zai bi ya yi registration. Kamar yadda kuke ganin gashi nan, ni yanzu ina da credit guda 1,130, wato kenan credit ɗina ina da guda 1,130. So amma yanzu zan nuna yadda ake registration, saboda akwai wa'anda wani wanda shi wannan shine farkon kallon sa bidiyon nan, kuma shi wannan shine bidiyon sa na farko akan wanda nake yi a Bitol, wanda shi wannan ya fara gani. So zan ƙara yin bayanin yadda mutum zai yi registration insha Allahu. So da farko zan yi logout ɗin wannan account ɗin. Idan mutum zai yi logout, ya shiga wajen mine ɗin nan, ya shigo nan wajen da aka abun nan kamar littafi direct, mutum idan ya taɓa wannan confirm ɗin, direct mutum zai yi logout. So yanzu zan shiga, bara na shiga na ɗauko link ɗin. Yawwa, mutum zai ga link ɗin kamar haka. Gashi nan wannan link ɗin za a gan shi, ba wani tsayi ne da shi ba. Gashi nan dai za a gan shi kamar haka link ɗin. So link ɗin za a gan shi kamar haka. Idan ka gan shi kamar haka, amma dole sai ya taho da invitation code. Wannan gashi nan LHAZ366 ɗin nan shine invitation code ɗin. So wannan shine invitation code ɗin, wannan kuma shine link ɗin. So farko abin da zaka fara shine zaka fara kwafar wannan invitation code ɗin. Idan misali ma ba ka kwafe shi ba, zaka iya ɗan samun wata takarda ka ɗan rubuta shi, saboda dole idan ka zo da registration dole sai sun ce ka saka wannan invitation code ɗin, saboda idan ba haka ba ba zai yi ba. So wannan invitation code ɗin idan ka rubuta shi a wani waje, kuma dai ka danne haka ko kuma ka danne haka misali, sai ka zo nan wajen. In ka zo nan wajen ka taɓa shi haka, ka yi copy. So ka yi copy ɗinsa tukunna, sai ka yi clicking akan wannan link ɗin. Gashi nan, sai ka clicking akan sa. Idan ka clicking akan sa, direct zai buɗe ma kamar haka. Yawwa, kamar da kuka ga ya buɗe min kamar haka. In ya buɗe ma kamar haka, sai ka zo nan wajen, gashi nan da aka rubuta download. Gashi nan da aka rubuta download, kawai sai ka taɓa shi inda aka rubuta download app. Sai ka zo, kun ga gashi nan ƙasa nan sama inda aka rubuta download iOS, download Android. In iPhone ne da kai, zaka taɓa download iOS. In Android ce da kai, zaka taɓa download Android. So but amma ina tunanin na iPhone baya yi. So zaka iya masu Android a so nan dai, masu Android dai su nasu ne yake yi, nasu za su iya ɗauko application nan. Gaskiya na masu iPhone ba a gama updating ɗinsa ba. So bara tunda ni Android ne da ni, sai na shiga nan wajen da aka rubuta download Android. So idan ka taɓa, direct zai nuna ma kamar haka. Za ka ga nan wajen za ka yi download. So ni already ina da application ɗin, bana so na ƙara ɗauko shi. So already ma gashi da na taɓa ma ya nuna cewar yana downloading. So in na ga dama zan iya barin sa ya gama downloading. Gashi nan yana downloading, gashi nan a nan wajen. Gashi nan downloading. So idan ya gama downloading zan iya buɗe shi, although ma ina da shi. So gashi nan wajen installing, za ka yi install ɗinsa. So sai ka taɓa open. So gashi nan kamar haka, za ka ga ya buɗe maka. Yawwa, so idan ya buɗe maka, za ka ga sun nuna maka, kun ga sun nuna min wajen login haka. Sai ka shiga nan wajen da aka rubuta go to register. Gashi nan da aka rubuta go to register, sai ka taɓa shi kamar haka. Yawwa, so idan ka taɓa shi nan wajen, gashi nan, nan wajen da aka rubuta +234 ɗin nan, ga suka ce "Please enter your phone number." Kar a manta, a wajen registration kar ka saka zero farko, kuma kar ka saka space. Misali kamar idan lambar ka 081 ce, kawai sai ka rubuta 81. Kun gani? Lamba, tunda lambar waya ta 081 ne, kawai sai na rubuta 81, sai na rubuta 48, sai na rubuta 46, sai na rubuta 8171. Kun gani, a tsakanin waɗannan lambobin babu space. A haka normal da aka rubuta, saboda wasu suna yin wannan mistake ɗin da yawa, sai mutum ya ce ba a turo masa OTP ba.
In dai ka bi process ɗin nan, ka cire zeron farko, kuma nan wajen lambar wayar ka sa ta daidai, to ba abin da zai hana su turo ma OTP. To in bayan ka yi wannan, farko abin da zaka fara, sai ka fara zuwa nan wajen ka saka password. Ga nan inda suka ce "Please enter password", sai ka zaɓi password da aka saka. Misali in zan sa password ɗina, misali sai na sa Musa 123. Misali wannan shine password ɗina. Nan wajen kuma da aka rubuta "Please enter invitation code", sai ka saka wannan invitation code ɗin, wannan LH8 menene menene. In dama copy ɗinsa kai, sai ka danna kawai kai pasting. Idan kuma dama ka yi wannan, sai ka rubuta shi. Misali sai ka rubuta shi. Idan dama can ka rubuta shi a wani wajen, sai ka zo ka rubuta shi LH, amma ka manta da capital letter ake rubuta shi, LHAZ 3 C 6. Gashi nan, gashi nan. Sai mutum ya rubuta shi kamar haka. So idan ka rubuta shi kamar haka, gashi nan. So sai ka zo nan wajen da aka rubuta send code ɗin nan tukunna. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta send code, sai ka taɓa send code. So in ka taɓa send code, za su turo ma code. In ka ce "User already exists", already ni na riga na register, so ba su turo min code ba. So amma kai in sabuwar register ce, kawai direct za su turo maka OTP. In suka turo ma OTP direct, kawai sai ka yi login a ciki. So ni already tunda ina da account, zan shiga ciki. Misali in ka gama registration, sai za ka shiga wajen go to login. In ka shiga nan, misali gashi da aka rubuta go to login, ko da yake an ka register ma already, za ka kawai ya buɗe maka. So kawai in ya buɗe maka, in ka zo login, gashi nan za su tambaye ka idan kana so ka yi login da password da OTP. Kawai idan ka saka lambar wayarka a nan wajen, ka saka wannan wajen da aka rubuta OTP, kawai za su turo maka OTP, kawai sai ka saka. Kana sakawa kawai zai buɗe. Idan kuma kana so ka yi login da password ne, ka sa password, ma'ana ba kamar misali idan mutum ya manta password ɗinsa, zai iya shiga nan wajen da aka rubuta "Please enter phone number". Nan kuma da aka rubuta OTP, kawai sai ka taɓa nan inda aka rubuta send OTP, kawai su turo ma OTP, kawai sai ka shiga. Idan kuma baka manta password ɗinka ba, sai ka shiga nan wajen password login. In ka shiga password login, kawai sai ka saka lambar wayarka a nan wajen, nan sai ka saka password. So misali tunda ina so na login da password, so kawai zan saka. Misali gashi na saka lambar wayata a nan wajen, kuma na saka password, kawai sai ka taɓa wannan login ɗin, gashi nan kamar haka. To so kun gani, kun ga gashi account ɗina ya buɗu, ina da credit guda 131. So farko abin da mutum zai fara yi shine idan ya shigo, zai shigo nan wajen da aka rubuta market, gashi nan. Farko abin da zaka fara yi, sai ka nan wajen mutum zai ga, saboda yanzu sun mai da shi 10 credit, nan wajen mutum zai ga sun ba shi credit guda 10. Za su ba shi credit guda 10, saɓanin da suke ba da guda 100, nan za su ba guda 10. So na suka shiga nan wajen aka rubuta market, in ka shiga da aka rubuta market, yawwa, to sai ka zo nan wajen ka duba, za ka ga cewar sun baka $1 a nan wajen. Idan aka rubuta min $11, za ka ga sun baka $1. So idan ka tabbatar sun baka $1, sai ka ɗan yi back kamar haka. Idan kai back, farko abin da zaka fara yi shine zaka yi binding ɗin wallet ɗinka. Zaka binding ɗin wannan Hubcoin ɗin da, sorry, zaka binding ɗin wannan Bitol ɗin da wata wallet da ake cewa Hubcoin. So farko sai ka fara shigowa nan wajen, gashi nan wajen nan, gashi nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, sai ka zo nan wajen da aka rubuta receive address, gashi nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, za ka ga naka babu wannan saboda sabon rajista ce. So kawai sai ka in ka ga, okay, sorry, za ka ga wannan ɗin misali kamar haka, za ka gan shi. So amma ba za ka ga wannan sunan ba. Sai ka taɓa wannan wajen plus ɗin, gashi nan kamar haka. Idan ka taɓa shi, nan wajen sai ka rubuta sunanka a nan wajen. Sai ka rubuta sunanka, misali sunana Munir, kawai sai na rubuta Munir a nan wajen. Nan wajen kuma inda aka rubuta enter address, sai to abin da zaka rubuta a nan wajen wani wallet address ne ake sakawa na wata wallet mai suna Hubcoin. So yanzu dole sai na je na ɗauko wannan wallet ɗin mai suna Hubcoin, tukunna na ɗauko wallet address ɗinta na deposit, tukunna na zo na saka shi a nan wajen. To yanzu bara na koma Play Store ɗina na ɗauko wannan application ɗin. Yawwa, gashi na shigo cikin Play Store ɗina kamar haka. So zan rubuta sunan wannan application ɗin. Sunan wannan application ɗin zan rubuta. Sunan application ɗin Hubcoin, gashi nan kamar yadda na rubuta shi a haka. So in ka rubuta shi haka, za ga ya fito. Kun gani, kamar yadda na rubuta, gashi nan ya fito, ga yadda logo ɗinsa yake. Sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, kun gani, saboda ina da shi ne yasa suka ce min open. So in kai baka da shi, za ka ga nan su rubuta maka install. In kai installing, sai kai open. So ni tunda ina da shi, kawai ga nan su rubuta min open, kawai sai na shiga open. So idan na shiga open, yawwa, so gashi nan kamar haka. Yawwa, so kun ga ₦0 ne a ciki, ma'ana $0 ne, babu dollar, babu kuɗi a ciki. Kuɗin misali suna cikin Hubcoin ɗina, sorry, suna cikin Bitol ɗina. Yawwa, so za ka ga in ka buɗe shi, za ka gan shi kamar haka, kamar yadda ka ga wannan nawa ɗin nan haka. Amma kuma kai already za su nuna maka inda za ka yi registration. Saboda direct idan ka buɗe, tunda kai sabon buɗewa ne, za su nuna maka inda za ka registration, inda za ka saita komai. Misali bara na shiga na Na nuna yadda za a yi register misali. Yawwa, so a naka za ka gan shi kamar haka. Za ka gan shi kamar haka, sun kawo ka irin waje kamar haka. So kawai sai ka shiga inda aka rubuta, kun gani, inda aka rubuta new user registration, sai ka taɓa shi kamar haka. Yawwa, so idan ka taɓa shi kamar haka, nan wajen gashi nan zaka zaɓi username ɗin da zaka saka a nan wajen. Nan wajen zaka zaɓi username. In ka zaɓi username ɗin da zaka saka nan wajen kuma, misali zan iya saka username ɗina, misali zan iya saka Acidic, misali Acidic 0034. Kun gan shi, gashi nan kamar haka. Nan wajen kuma zaka zaɓi password ka saka. Nan wajen sai ka ƙara maimaita password ɗin. Kawai sai ka taɓa wannan register ɗin again, sai ka ƙara taɓa wannan register ɗin. So idan ka taɓa shi direct za su kai. Kuma ba na yi sabuwar register, ba na yi sabuwar register yanzu saboda na nuna yadda mutum zai fahimta. So ba na yi sabuwar fahimta. Misali na sa username ɗina haka, Munir, kamar yadda kuka gani, gashi nan na sa Munir 3157, gashi nan. So nan wajen za ka saka password. So ba na zaɓi password na saka, ba na saka password. Okay, sorry, ba na saka password. Yawwa, so gashi nan na saka password ɗina. Na saka password ɗin a nan wajen, kuma na ƙara maimaita shi a nan wajen. So kawai sai ka taɓa wannan da aka rubuta register, gashi. So kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan har sun nuna min registration ɗin, har na yi register. So kuna register za su nuna maka wannan abun kamar haka. Dole za su kawo maka wannan wajen. To in suka kawo maka wannan wajen, sai ka taɓa wannan da aka rubuta bind, sai ka taɓa shi kamar haka. Yawwa, so idan ka taɓa shi kamar haka, za su kawo ka inda za ka yi binding. Kun ga nan wajen, gashi da aka rubuta username, nan kuma ga phone number, ga email. So yanzu za ka yi binding ɗin wallet ɗin nan da phone number ɗinka. Za ka yi binding ɗinsa da phone number ɗinka. So da phone number ko email. So amma ina ba da shawarar mutum ya amfani da email. So kawai sai ka zo nan da aka rubuta, kun gani, da aka rubuta email, nan kuma aka rubuta not, sai ka taɓa shi kamar haka. Yau idan ka taɓa shi, sai ka zo nan sai ka sa email ɗinka. Misali ba na saka Gmail ɗina. Misali gashi, misali gashi na saka Gmail ɗina a nan wajen. So nan wajen sai na saka wannan send code. Idan na taɓa wannan send code ɗin, za su turo min code. Za su turo min code. Idan suka turo min code, zan saka shi wannan code ɗin a nan wajen. Zan saka shi wannan code ɗin a nan wajen. Idan na saka code ɗin a nan wajen, gashi nan, idan na saka code ɗin a nan wajen, sai na saka inda taɓa send. Ba na ɗauko code ɗin. Yawwa, na ɗauko code ɗin. Misali code ɗin 61, 61 menene? Ba na duba. Yawwa, 614706. So gashi nan, kawai sai ka taɓa wannan define ɗin. Kana taɓawa haka, kun ga shikenan, operation successful. So na riga na gama setawa. So yanzu na riga na gama seta wannan ɗin nan, wallet ɗin nawa na Hubcoin. So abinda za ka yi next, sai ka shigo na wajen da aka rubuta wallet, gashi nan, da aka rubuta wallet, gashi nan kamar haka, sai ka taɓa shi kamar haka. Yau idan ka taɓa shi, sai ka zo nan wajen da aka rubuta deposit, gashi nan. Gashi nan da aka rubuta deposit, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, zai kawo ka nan, sai ka taɓa wannan mai USDT ɗin haka, sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi, sai ka zo nan wajen. In ka taɓa shi haka, sai ka zo nan wajen da aka rubuta confirm, sai ka zo nan wajen da aka rubuta wannan abun da aka rubuta wannan, gashi nan, wannan code ɗin, kun gan shi, wannan code ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. To in ka taɓa shi, sai ce copy successful. So idan ka taɓa shi, sai ka minimizing. In kai minimizing, sai ka shiga Bitol ɗinka. Yau kun ga wajen nan, gashi nan, inda na ce inda ake saka enter name ɗin nan, gashi nan wajen, sai ka saka shi haka, sai ka pasting ɗinsa kamar haka, sai ka pasting. So idan ka pasting, kawai sai ka taɓa wannan submit ɗin. Kana taɓa wannan submit ɗin, shikenan, immediately zai nuna maka yayi successful. Za ga zai nuna maka kuma yayi successful. So bana so na bayani tukunna, amma ina yin bayani ne. Yauwa, so kawai ni zan yi back. So amma kana taɓa wannan submit ɗin da zai nuna maka yayi binding successful. Za ga ya kawo kamar, za ga ya kuma kawo maka kamar haka, kamar yadda ga wannan, gashi nan, za ga ya kawo maka. Kawai sai ka nan wajen za ga an rubuta off, sai ka taɓa shi, sai ka mai da shi on. Kana mai da shi on, shikenan, yayi successful. So immediately kana gama wannan kayan mai wahalar, ka riga ka gama saita account ɗinka na Bitol. So next abin da zaka yi shine za ka zo nan wajen, misali inda aka rubuta wannan, sorry, inda aka rubuta wannan statistics ɗin, gashi nan. Sai ka zo nan da aka rubuta statistics, sai ka taɓa shi, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, kar ka manta cewar sun baka $1. So za ka ga dala ɗayan a nan wajen, nan da aka rubuta available, da ka ga rubuta, za ka ga an baka $1. In ka duba ka tabbatar cewa yauwa dala ɗayan ka tana nan, to kawai sai ka zo nan wajen da aka rubuta home, gashi nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka zo nan wajen da aka rubuta market, sai ka taɓa shi kamar haka.
Yauwa, so idan ka taɓa shi kamar haka, gashi nan za ka gani tunda $1 suka baka, sai ka nemo mai $1. Kun ga ga mai $1 nan wajen, kawai sai ka taɓa wannan mai dala ɗayan. Ina zuwa tukunna. Yauwa, so sai ka nemo mai $1. Kun ga ga wani mai $1 nan wajen, kawai sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa shi, sai ka taɓa wannan confirm ɗin kamar haka, sai ka taɓa shi. Yauwa, kun ga sun ce "Sorry, you are too late." So ba in ka ga sun ma haka, kawai sai ka ɗan dawo, ka ɗan yo ƙasa, kawai ka nemo wani. Ga wani nan mai wa, tunda already kai $1 ne da kai, sai ka taɓa wannan order receiving ɗin, gashi nan. In ka haka, sai ka zo ka taɓa wannan confirm ɗin, gashi nan kamar haka. Yauwa, sun ga gashi nan a sun nuna cewa wannan. To kar ka taɓa wannan complete ɗin, kar ka taɓa wannan complete ɗin, sai ka tabbatar, sai ka koma Hubcoin ɗinka, ka tabbatar cewa wannan dala ɗayan ta zo nan wajen. Yanzu nan ina jira wannan dala ɗayan ta zo, sai na tabbatar cewa wannan dala ɗayan ta zo cikin nan wajen Hubcoin ɗin nan tukunna zan je can wajen na taɓa wannan complete. So ba na jira ta shigo nan wajen. Yauwa, so kamar yadda kuke gani, gashi nan dala ɗayan ta zo, ga nan ta zo. So kawai sai ka yi back, sai ka yi minimize, sai ka ɗan zo nan wajen inda aka rubuta wannan, sai ka taɓa wannan complete ɗin, gashi nan kamar haka. Ka taɓa complete, suka ce "Has Munir received $1?" Sai ka taɓa confirm. Yes, ya yi receiving kenan. Yauwa, so sun ce "Operation successful." Yauwa, so kun ga kenan wannan dala ɗayan ta fita daga nan wajen ta koma can wajen. So tunda credit card guda 10 suka baka, haka za ka yi har sau 10, haka za ka yi har sau 10. Kun ga tunda sun ba credit card guda 10, kaga kenan sau 10 za ka yi ka cinye wannan dala 10. Tunda ta riga ta koma wannan can cikin wannan application ɗin, sai ka zo nan wajen, sai ka zo nan wajen. Tunda in ka zo nan wajen statistics ɗin nan, za ka ga babu ita wannan dala ɗayan nan. In ka taɓa nan haka, ka taɓa haka, za ka ga babu ita. Kun gani, za ka ga a nan wajen babu ita, saboda ni na da dala 11 ne. Tun ga wannan dala ɗayan ta tafi, ta koma can kenan. To ya zai ka dawo da ita cikin nan wajen? Sai ka dawo da ita cikin nan wajen. Ka dawo da ita cikin nan wajen, sai ƙara maimaita process ɗin. Yanzu misali, in kana so ka dawo da ita cikin nan wajen, in ka shiga nan statistics ɗin kamar haka, sai ka zo nan wajen da aka rubuta USDT recharge, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka zo nan wajen da aka rubuta "Enter, please enter USDT amount." Ma'ana nan wajen sai ka rubuta ɗaya, tunda $1 ne, sai ka rubuta 1. In ka rubuta 1, sai ka taɓa wannan submit ɗin kamar haka. Yawwa, so idan ka taɓa submit, gashi nan, sai ka zo nan wajen da aka rubuta TRC20, gashi nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wannan. Kar a manta, tunda kuɗin suna cikin Hubcoin, sai ka taɓa wannan na ƙasan nan, TRC20 ɗin nan na ƙasan Hubcoin ɗin nan, sai ka taɓa submit. In ka taɓa submit, direct zai nuna maka pay, sai ka taɓa wannan pay ɗin kamar haka. So za su nuna maka cewar ka saka password ɗinka, sai ka saka password. So ba na saka password ɗina. Yawwa, idan baka saita password ɗin ba, za su nuna maka cewa sai ka saita wannan password ɗin a can Hubcoin ɗinka. Already idan kai sabuwa ce a nan, in ka zo nan wajen, za su nuna maka cewa in ka saka, za su nuna maka cewa ka sa password. Tukun kai ka san baka saita password ba, so sai ka fara zuwa ka saita password tukunna. Sai ka fara zuwa ka saita password. So yanzu ba na je na saita password, ba na je na saita password yanzu, amma ba na fara saka wannan, ba na fara saka password ɗin nawa, tunda ni already na riga na sa. Sai ne da mutum zai iya saita password ɗin, insha Allahu rabbi. Yawwa, so ni gashi na saka password ɗin nan, gashi nan, ba na sa na ƙarshe, gashi nan. Yawwa, so "Operation successful." So kun ga sun ce mun "Operation successful." So yanzu kuɗin za su fita daga Hubcoin, za su dawo nan wajen. Za ka ga sun fita, bara tunda already da kun san cewa nan $10 ne. Za ku ga misali yanzu za ku ga sun dawo nan wajen. Kun ga nan gashi nan ya koma 11, ɗayan ta dawo nan wajen. To za ta fita daga can cikin Hubcoin. So ba na shigo cikin Hubcoin kamar haka. Okay. Yawwa, so kun ga ta fita daga cikin Hubcoin. So amma kamar yadda na faɗa, idan akwai password da ake santawa na transaction, abinda za ka yi shine za su ce maka saita password, to kuma kai ka san baka sa password ba, to yi ka fara zuwa wannan Hubcoin ɗin ta ka saita password. Ma'ana bayan ka gama saita saitan nan, sai ka saita password, sai ka shigo nan da aka rubuta setting, gashi nan kamar haka. In ka shigo inda aka rubuta setting, ga inda aka rubuta security center, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, sai ka zo kun ga nan wajen, gashi nan aka rubuta reset payment password, nan zaka shiga. Nan zaka shiga. In ka shiga nan kamar haka, kaga za su nuna maka. Ni already saboda na riga na ɗora ne, amma kai zaka ga naka, za su ga inda za su nuna maka kai saka. Kun gani suka ce "New trade password", nan kuma ga confirm, ga verification code. To amma ni already ni tunda na riga na ɗora shi, amma kai in baka ɗora ba, za ka ga nan wajen ɗin sun ce maka ka seta. To kawai sai ka shiga, sai ka seta. Kana setawa normal, za ka gan shi yayi normal, yayi set. To shine wannan code ɗin da lokacin da za ka yi transaction za su nuna maka. So ba na ƙara shiga misali, tunda ka ga dala ɗin ta zo, sai ƙara shiga nan wajen da aka rubuta home, gashi. Sai ƙara in ka shiga, sai ka zo wajen da aka rubuta market, sai ka taɓa haka, sai ƙara nemo $1, tunda kuɗin ka dama $1 ne. Tunda kuɗin ka $1 ne, sai ƙara nemo $1. In ƙara nemo $1 haka, ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa wannan confirm ɗin kamar haka. Yauwa, idan ka taɓa, To ba ka taɓa wannan complete ɗin ba sai ka je ka koma Hubcoin ɗinka, misali kamar haka, sai ka koma Hubcoin. In ka koma Hubcoin, sai ka tabbatar da cewa dala 1 nan, sai ka tabbatar da cewa dala 1 nan ta zo nan tukuna za ka koma can Bitol ka danna complete. So ba na jira dala 1n ta zo nan wajen. Yawa, so kamar da kuke gani, gashi nan dala 1n ta zo, gashi nan ta zo. To sai na yi back, sai na shigo nan wajen Bitol ɗina, sai na taɓa wannan complete ɗin, gashi nan kamar haka, sai na taɓa wannan confirm ɗin. So tunda dala 10, tunda credit card ɗin nan guda 10 da aka baka, za ka ga cewa wajen other credit ɗin yana raguwa. Misali nan wajen gashi ne da aka wajen other credit ɗin da kusa 1,030 da 130 da wani abu. To nan za ka ga yana raguwa, nan za ka ga duk suna ɗauka. To har ya ƙare, tunda kai guda 10 suka baka, za ka ga zai ta raguwa har ya ƙare. So idan ya ƙare, to daga nan wajen sai dai mutum ya saka kuɗi ya sai credit. To a me za ka yi idan wannan ya ƙare? Abin da za ka yi shine za ka saka kuɗi. In za ka saka kuɗi, in ka saka dala 10, za su ba credit card guda 100, za su ba credit card guda 100. So misali abin da za ka yi shine za ka yi deposit. To yanzu ya za ka yi deposit? In ka tashi za ka shigo nan da aka rubuta statistics, gashi nan kamar haka. In ka shigo da aka rubuta statistics, to kun ga in ka rubuta wannan, in ka taɓa wannan USDT recharge ɗin, akwai wannan fiat currency, fiat, gashi nan fiat currency recharge. In ka shige shi kamar haka, za ka iya yin recharging direct ta da naira. Ma'ana in ka shigo nan wajen suka ce adadin amount, misali $10, kana so ka fara $10, kawai in ka saka $10 ɗin, sai ka taɓa wannan submit. In ka taɓa wannan submit ɗin, kun ga gashi nan suka ce pay amount. Kun ga yanzu sun nuna cewar kuɗin da zaka biya ₦6,000 ne da 790. Sai ka taɓa wannan confirm ɗin. In ka taɓa wannan confirm ɗin direct, so bara ga inda zai kai ka. Yau to zai kawo ka waje kamar nan wajen. Kun ga suka ce bayani: "The correct transfer narration must be entered, otherwise the recharge will not be successful." To zai in ba bai yi successful ba, zai yi ba. To sai ka taɓa wannan okay ɗin. Ka taɓa wannan okay ɗin, to gashi nan za su baka sunan wani banki ne, Kuda Bank ne, gashi nan Kuda MFB recipient, gashi nan Ibrahim Iyabo Mariam. So gashi nan, sai ka abinda zaka shine sai ka kafa wannan account number. Ga account number nan wajen, ga adadin kuɗin da zaka tura. Sai ka taɓa wannan copy. In ka taɓa wannan copy kan ka kafa account number, sai ka je can ka tura masa, ka tura kuɗi a wannan account number. Za ka sunan account ɗin kamar haka, sai ka kuma ka manta Kuda Bank za ka gani kawai. In ka gama sakawa, kawai sai ka zo nan wajen inda aka rubuta "Please enter sender name", sai ka rubuta sunanka a nan wajen. Nan wajen kuma sai ka ɗora wannan, sai ka ɗora receipt ɗin da ka wannan a nan wajen. Sai ka ɗora receipt. In ka shigo nan wajen, sai ka ɗora receipt ɗin, gashi nan wajen. Kana ɗora receipt ɗin direct, sai ka taɓa wannan submit ɗin. Kana taɓa submit direct, zai ga ya shiga maka, za ga kuɗin sun shigo. To wannan wata hanya ce. Idan kuma kana so ka yi recharging da dala, misali kana da USDT ɗin a Binance ɗinka ko a KuCoin ko a Roqqu ko a Bundle ko a Trust Wallet, duk inda kake da shi, to ɗayan biyu ne. In ka ga dama za ka iya saka kuɗin direct daga Binance ɗinka ka turo shi zo shigo nan wajen directly. In kuma ga dama za ka iya fara saka su a Hubcoin. In ka saka su a Hubcoin, sai ka yi yanda mutum zai yi kuɗin su dawo, sai su dawo. To yanzu bayani yadda mutum zai turo su direct daga can, misali Binance, wata wallet ɗin, ka turo su direct zuwa nan wajen. Sai ka taɓa wannan da aka rubuta USDT recharge kamar haka. So idan ka taɓa inda aka rubuta USDT recharge, a gashi nan, sai ka zo ga inda aka rubuta buy USD, gashi nan, sai ka taɓa shi inda aka rubuta "Please buy USDT". Sai ka rubuta, misali ina so na saka musu dala 10, sai ka rubuta dala 10, gashi na rubuta, sai ka taɓa wannan submit ɗin. To kamar yadda na faɗa, daga can Binance ko KuCoin ko Roqqu nake so shigo cikin Bitcoin na direct ba tare da ya fara shiga Hubcoin ba. Kawai so nake shigo direct. Duk wanda kai is normal yayi, duk wanda kai baka da matsala. To misali in so nake direct ya shigo cikin nan wajen ba a Hubcoin ba, kawai sai na zo na taɓa wannan, gashi nan USDT ɗin. Amma kana taɓa kai, ina ba da shawarar ka ai na ERC20, a dinga yin na TRC20. Sai ka taɓa wannan TRC20 ɗin kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka taɓa wannan inda aka rubuta submit. Kun gani? Sai ka taɓa inda aka rubuta submit. In ka taɓa haka, za su baka wallet address wanda za ka je ka turo wannan ɗin. Kun ga gashi nan wallet address ɗin, ga ta nan. Sai ka taɓa wannan wallet address. In ka taɓa ta haka, sai ka je can cikin Binance ko KuCoin ko Roqqu ko ina ne, sai ka turo dala 10 a ciki. Amma kar a manta akwai charges ɗin dala 1. To idan za ka turo dala 10, sai ka turo dala 11, su ɗauki ɗaya a matsayin charge. Su can ko Binance ɗin ko KuCoin su za su ɗauki dala 1n, amma dala 10 su ake dala 10 ta shigo nan, saboda da shi ne za ka iya siyan credit. Yawwa. To idan ka sai credit, idan ya shigo nan wajen, in dala 10 ta shigo nan wajen, kana kawai kana zuwa ka turo, kawai sai ka zo nan wajen ka taɓa finish. Kana taɓa finish direct zaka dawo, zaka yi back. Amma kar a manta sai ka zo ka taɓa wannan finish ɗin. In ka je ka turo, sai ka zo ka taɓa wannan finish ɗin. Misali kamar da na haka, in kai haka, Shigo ka taɓa wannan TRC20 ɗin nan, tunda can na TRC20 za ka turo, sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa submit. In ka taɓa submit, kawai sai ka bar shi haka, sai ka minimizing. In kai copy ɗin wannan, ka taɓa wannan wajen ya copy, sai ka minimizing, ka je can cikin Binance ɗinka, sai ka turo ta, sai ta shigo. In ta shigo, kawai sai ka minimize, sai ka dawo nan, sai ka taɓa wannan finish ɗin. Direct kana taɓa finish, shikenan, za ka ga kuɗin ya shigo cikin nan wajen. Direct za ka gan shi $10 a nan wajen, za ka ga $10 a nan wajen. Direct za ka ganta a nan wajen, za ka ga $10 a nan wajen. So idan ka ga $10 a nan wajen, abin da za ka yi shine, dama already wannan card ɗin naka sun ƙare, sun ƙare. Dama guda 10 ne, to da kai su 10 dala ɗayan nan sai suka ƙare. To kawai sai ka zo nan wajen, in $10 ta shigo, to za ka sai card. To amma kafin nan za ka iya kuma ɗorawa, za ka iya saka shi kuma a cikin Hubcoin duk wanda kai, amma kamar wannan hanyar ta fi sauƙi. So amma a Hubcoin ne, in ka shigo Hubcoin ɗinka kamar haka misali, gashi nan, in ka shigo Hubcoin, sai ka taɓa nan wajen da aka rubuta deposit, gashi nan, sai ka taɓa deposit. In ka taɓa deposit, sai ka taɓa wannan USDT haka. In ka taɓa shi haka, sai ka zo nan, sai ka taɓa wannan TRC20 ɗin. In ka taɓa TRC20, sai ka zo nan wajen da aka rubuta confirm, sai ka taɓa confirm. Yawwa, kun ga gashi nan, sai ka taɓa wannan copy ɗin. Ka taɓa wannan copy ɗin, sai ka je duk inda zaka je, sai ka turo wannan dala 10n, sai ka turo dala 10n nan. Kana turo ta, direct za ta shigo nan ciki, ba wani ɓata lokaci, za ta shigo nan ciki cikin Hubcoin ɗinka. Za ka ganta a nan wajen, za ka ga dala 10n a nan wajen. Idan ka ga dala 10n a nan wajen, ka ganta, ka tabbatar ta shigo cikin Hubcoin ɗinka, to sai ka koma cikin Bitol. In ka koma cikin Bitol, sai ka zo nan wajen statistics, gashi nan kamar haka. In ka shigo statistics, sai ka taɓa wannan USDT recharge ɗin. Ka taɓa USDT recharge ɗin, sai ka rubuta wannan dala 10 da take cikin Hubcoin, sai ka rubuta ta haka. In ka rubuta, ka taɓa wannan submit ɗin. In ka taɓa submit, to kun ga tunda kuɗin a Hubcoin yake, ba a can Binance yake ba ko KuCoin ko Roqqu, sai ka taɓa wannan. Kun ga da saboda kuɗin a Roqqu, saboda kuɗin a Binance suke ko KuCoin ko can, a can dai suke, direct ne kake so ka yi, shi yasa ka taɓa wannan TRC ɗin. To yanzu tunda a Hubcoin suke, kun ga an rubuta Hubcoin a nan, sai ka taɓa ƙasan sa, sai ka taɓa wannan TRC20 ɗin kamar haka, sai ka zo nan, sai ka taɓa wannan submit ɗin, gashi nan kamar haka. In ka taɓa submit, kun ga sun ce pay 10,000, 10 USDT. Kawai sai ka taɓa wannan pay ɗin. Ka taɓa wannan pay ɗin, direct za su kai ka cikin Hubcoin ɗinka, za su sa ka saka wannan transaction password ɗin da ka saita. Kawai sai ka saka, kana sakawa direct zai nuna maka yes, yes. Ni already saboda ba dala 10n a ciki, shi yasa dala 10n da wanda suke can Hubcoin ba su, amma kana yi za ga directly za ka kana sa password ɗinka, za su nuna maka cewa operation successful. Za su ɗauki wannan dala 10n, sorry, za su ɗauki wannan dala 10n su saka maka ita a nan wajen. Za su ɗauki wannan dala 10n su saka maka ita a nan, za ka ganta a nan wajen, kawai direct ta shigo. To duk hanyar da ka yi, duk hanyar da aka bi wadda ta fi ma sauƙi, ta za ka yi amfani, sai ka bi. So idan suka baka wannan credit ɗin guda 10, idan suka baka wannan dala, idan ka saka dala 10 nan ta shiga, to ya za a yi ka siya credit ɗin guda 100 ɗin a dala 10? Sai ka shigo nan wajen da aka rubuta order credit, gashi nan. Kar a manta, idan kana misali a ce haka ne, kana sai ka shigo statistic, gashi nan, nan wajen inda aka rubuta wannan abun shine statistics, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, so bara ya buɗe. Yawwa, in ka taɓa shi, sai ka zo da aka rubuta order cards, gashi nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, kun ga gashi nan, ga card ɗin nan hawa hawa ne. Akwai na wata ɗaya, sorry, yawwa, akwai na wata ɗaya. Kun ga na wata na kwana 30, shi akan naira dala 300 za ka siye shi. In ka siye shi a dala 300, zai yi kwana 30, amma kuma kullum za a dinga saka maka credit guda 600, guda 1,600. Kullum za a dinga samun guda 1,600 har na tsawon kwana 30. Har na tsawon kwana 30 za a dinga saka maka, tukunna sai a dawo maka dala 300n ka. Abin da nake nufi shine, idan ka saka dala 300n, ba wai ɗaukar dala 300n za a yi ba ta zama tasu, a'a, dala 300n za su riƙe ta ne. In suka riƙe ta, sai su baka, sai su dinga baka credit guda 1,600 kullum kullum har na tsawon kwana 30. Idan kai wannan kwana 30 ɗin, kawai sai su saka maka dala 300n ka directly, ba tare da ɓata lokaci ba. Kawai su saka maka wannan dala 30, dala 300n ka. To in ya so, in cire su za ka yi, in ma me za ka yi dai, sai ka yi. To amma kullum za su dinga baka wannan credit guda 1,600 kana cinyewa. Na biyu kuma gashi wannan kuma na $200, shi kuma dala 200 ne, za su yi kwana 20, kullum za su dinga baka dala 1,000. Idan suka riƙe dala ɗari biyun, da zarar kwana 20 ya cika, za su saka maka dala 200n ka. Amma kuma kullum kafin su saka maka, za su ta baka guda 1,000 na tsawon kwana 20. Kullum za su dinga ba guda 1,000 na tsawon kwana 20. Kaga kenan kusan guda 20,000 kenan za a baka har a tukunna a dawo maka da dala 200n ka, dala 200n ka. So ga kuma wannan kuma na kwana 15, shi kuma da kullum za su dinga samu guda 700 har na tsawon kwana 15. Ga kuma wannan, kullum za su dinga samu guda 100 na dala 100, kullum za su dinga samu guda 40, guda 400 kai, har na tsawon kwana 10. Ga kuma na sati ɗaya, Wannan da aka rubuta seven card, gashi nan 7 days card. Shi kuma za su dinga sama guda 200 kullum har na tsawon kwana 7. Shi kuma akan dala 50 ake za su ɗauka. To shi kuma ga wannan na ƙarami, tunda kai dala 10 ka saka, ka kenan wannan za ka yi na kwana ɗaya kenan. Shi wannan na kwana ɗaya, idan ka saka dala 10, za su ɗauki dala 10 sai su baka credit guda 100. In suka baka credit guda 100, za su riƙe dala 10, za su riƙe dala 10. Washe gari iwar haka sai su saka maka wannan dala 10 taka. To in ka taɓa misali kamar haka, ka taɓa nan wajen kamar haka, so kun ga gashi nan sun ce sai su nuna maka. Suka taɓa wannan process ɗin, kana taɓa wannan process ɗin, direct zai nuna maka yayi successful. So in yayi, za ka ga cewa sun ɗauki wannan dala 10, za ka ga sun ɗauki wannan dala 10, amma za ka ga sun ba, in ka zo nan wajen da aka rubuta home ɗin nan, za ka ga sun ba credit guda 100 a nan wajen. To idan suka ba credit guda 100, guda 100, idan zaka tayi da wannan dala 10, zaka iya ka tayi da wannan dala 10 har ka cinye wannan credit ɗin guda 100. Misali tunda dala ɗaya ne, kai sorry, dala ɗaya, dala ɗayan da suka baka kullum za ka tayi da ita kai har ka cinye wannan dala 100. Kaga kenan za ka yi sau 100 shine za ka cinye wannan credit card, tunda duk yi ɗaya za su ɗauki credit card ɗaya, tunda dala ɗaya ce. So idan kuma ka ga dama, za ka iya bari sai washe gari, tunda za su riƙe wannan dala 10. Idan suka riƙe dala 10 nan, washe gari idan suka saka maka dala 10, sai ka amfani da ita, sai ka cinye credit card ɗin tukunna. Sai ka fara cinyewa, sai ka yi, ka yi, ka yi, kaga kenan so 10 za ka, tunda dala 10, tunda yi ɗaya credit card guda 10 za a kwasa, tunda dala 10 ce. Haka tsarin yake. Duk adadin credit, duk adadin dalar ka, duk in kai adadin abin da za a kwasa kenan. So tunda credit card ɗin, credit ɗin guda 100 ne, kuma duk yi ɗaya tunda dala 10 ce, duk yi ɗaya za su ɗauki guda 10. To kaga kenan idan kai so 10 ya ƙare. To da zarar ka gama kawai sai ka sake shiga nan statistics ɗin. Misali in ka cinye, sai ka sake shiga statistics ɗin nan. Ka shiga statistics ɗin nan, sai ka zo ka taɓa wannan order card ɗin nan. In ka taɓa order card, shikenan kawai sai ka ƙara siya, ya ƙara shiga nan, sai ƙara siya. Haka zaka ta yi kullum kullum, haka zaka dinga ta yi kullum, haka zaka dinga ta yi kana samu. Kullum haka zaka dinga yi, kullum haka zaka dinga yi kana samun riba. Akwai group wanda muke yin bayani sosai. Zan ajiye link ɗin group ɗin a description ɗina. So mutum zai iya dubawa ya shiga cikin wannan group ɗin. So saboda a cikin group ɗin duk abin da baka sani ba za ka yi tambaya kuma za a baka amsa. So zan bar link ɗin, kuma akwai ma group ɗin, akwai ma link ɗin group ɗin a cikin bayanan da mutum ya gani ko kuma a description. So mutum zai ga link ɗin group ɗin, kawai sai ka clicking, sai ka shiga cikin group ɗin. Duk abin da mutum bai gane ba sai ya fahimta. So kamar yadda na ce zan yi bayani yadda mutum zai samu kai ₦693,000 a cikin wata 6. So sorry, yawwa, yanzu zan yi bayanin, although na yi bayanin a cikin group ɗin, kuma duk wanda ya shiga cikin group ɗin zan ƙara yin bayani dalla dalla da voice. So amma yanzu zan ɗan yi bayani tunda na ce zan faɗa a bidiyon. So but amma dai in kana son details bayanin, ka shiga cikin group ɗin, ka shiga cikin group ɗin, za ka ga details bayanin. Amma yanzu zan yi bayanin abin, bara na shiga misali. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan bayanan yadda za ka samu ₦693,000 a cikin wata 6. So kamar yadda na ce, kar a manta, kar a, sorry, kar a raina ribar da mutum zai dinga samu. So duk mutum zai iya karanta bayanan haka. Mutum zai iya yin screenshot, mutum zai iya yin screenshot. Gashi nan farkon jawaban. Mutum a haka zai iya yin screenshot ɗin wajen, ko kuma za ka iya tsayawa ka karanta. Gashi nan bayanan har zuwa ƙasa, gashi nan. So mutum zai iya karantawa. Saboda bana so bidiyon ya tsayi da yawa. So gashi nan. So wannan shine ƙarshen bayanan. So idan kai screenshot, zaka iya yin screenshot sai ka karanta shi. So kuma in ka shiga cikin group ma akwai voice ɗin, zan turo voice ɗin akan yadda na yi bayanin da komai da komai a cikin group ɗin. So amma zaka iya duba wannan bayanin akan yadda za ka samu ₦693,000 a cikin wata 6. So a Bitol ɗin nan. So insha Allahu rabbi, zan ƙara yin a bidiyo na gaba, zan yi bayanin yadda mutum zai dinga samun dala 2.5. Ko da tunda na ce zan yi bayani, bara na yi bayanin yadda mutum zai dinga samun dala 2.5 in saboda bidiyon zai tsayi da yawa ne, shi yasa zan katse shi. Amma zan yi bayanin da baki yadda mutum zai iya dinga samun dala 2.5. Shi kuma mutum zai buɗe account ne guda biyar. In ka buɗe account guda biyar, kowanne zaka dinga samun 0.5 dala a cikinsa. Kaga kenan kullum Idan ka lissafa 0.5 dala sau biyar, zai baka dala 2.5. So kenan kullum zaka dinga samun dala 2.5 a cikin a shi wannan Bitol ɗin. So zan yi bayanin insha Allah a bidiyo na gaba, zan yi bidiyon yadda mutum zai buɗe account ɗin, yadda zai buɗe account, yadda mutum zai buɗe account ɗin, ma'ana yadda mutum zai buɗe account sama da guda ɗayan, ta yadda zaka dinga samun wannan dala 2.5 kullum a cikin Bitol. So but amma abu mai muhimmanci shine mutum ya shiga cikin group ɗin, saboda yadda mutum zai fahimtar yanayin yadda tsare-tsaren abin suke, insha Allahumma rabbi. So ina tunanin wannan na zo ƙarshen bidiyo na na yau. So duk abin da mutum bai gane ba zai iya min tambaya ko ya shiga group ya tambaya, ko kuma ya min tambaya. Akwai lambar wayata a description, kuma akwai lambar wayata a kan screen. So insha Allahu zan ba da amsa Allah ya so ya yarda. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau, insha Allahumma rabbi.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Na zo maka da wani. Assalamu alaikum. Na zo maka da wani tsari ne na to.
Ana.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na fara ma.
Wa anya ne ma ko ba za a saka ni a ciki ba.
Za a sa kai ma.
Da Allah ni ma a sani. Ai wani yana gani zai ce ga Audullahi.
Yawa, ka gani, ka ga wannan wajen yau wajen nan ne.
Eh, ya garin. Ko kai lafiya, ya ƙarfin ne?